Jawabin shugaban ƙasa ya ba da mamaki, wasu ma suna cewa zai tada tarzoma ko ya tada ƙura bayan kammala convention na jam'iyyar APC da aka yi a yau a garin Abuja. 'Yan uwa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha mai tarin albarka, kamar yadda kuke gani, muna ɗauke da rubutu da BBC Hausa ta yi dangane da bayani ko speech da shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya yi a wurin convention, tare da bidiyo tattare da sauti yana bayani dangane da abin da suka rubuta. Bi ma'ana, muna da cikakken hujja kan bayani ko kuma wato ainihin speech da ya yi a yau ɗin nan, wanda wasu suke ganin dole za ta bar baya da ƙura, domin ba shi irin abin da 'yan arewa suke buƙata su ji daga bakin Bola Ahmed Tinubu kenan, domin wannan matsala matsala ce wacce tun samun 'yancin kai aka samu matsala, fara daga kan mulkin Obasanjo har zuwa yau, dangane da abin da ya shafi wutar lantarki. 'Yan uwa masu kima, kamar yadda kuke gani, Bola Ahmed Tinubu ya bayyana a cikin jawabinsa cewa mutane na kokawa kan matsalar wutar lantarki. Ya ƙara da cewa mun mayar da hankali don inganta samar da wutar lantarki ta hanyar samar da kamfanin kula da wato ainihin tashoshin lantarkin. 'Yan uwa masu ƙima, a taƙaice ya yi bayani dangane da abin da ya shafi wutar lantarki, ya yi kuma ƙarin haske kan yadda za a ɗauki mataki a kan wannan, saɓanin abin da 'yan arewa suke buƙatar su ji ko kuma abin da ake kokawa a kai na wato ainihin tsananin tsadan man fetur tare da wato ainihin tsananta harka na rashin tsaro, ko mu ce ta'addanci, ko kuma mu ce wato ainihin salwantar da rayukan al'umma. A yi haƙuri jama'a, bari mu sanya sautinsa mu ji jawabinsa, in ya so daga bisani sai mu yi tsokaci dangane da ra'ayoyin al'umma.
I assure you, many of you lamenting the problem of electricity, power. Yes, we are paying attention to that. The Grid Asset Management Company, KAMCO, which will inject approximately 1,500 megawatts into a new grid corridor. We are going to improve on it. Electricity will become better and be assured there will be opportunity and progress in our industrialization path. Tonight,
Wannan shi ne jawabin shugaban ƙasar Najeriya, inda yake bayyanawa majority daga cikin 'yan Najeriya suna kokawa kan matsalan wutar lantarki. Ya yi bayani a taƙaice kamar yadda kuka ji yadda za a samar da wato ainihin maganin wannan matsala, wanda wannan magana ta shugaban ƙasar Najeriya take neman barin baya da ƙura. Tun a bayan yin maganarsa a yau ɗin nan, wasu sun fara tsokaci, sun fara bayyana ra'ayoyinsu dangane da speech ɗin da ya yi a wannan wurin taro. Wasu suna ganin sam bai kamata ma ya kawo wannan maganan ba, domin ba ita ne matsalan 'yan Najeriya gaba ɗaya ba, musamman 'yan arewa. Idan aka duba gaba ɗaya 'yan arewa da 'yan kudu, farashin da suke sayen fetur farashi ɗaya ne, kuma shi ne abin da ya fi matsa lamba ga dukkanin al'umman ƙasar. Al'umma da yawa sun yi tsammanin cewa zai yi magana a kan tsadan man fetur da kuma mataki da ake ƙoƙarin ɗauka don ganin ya sassauta, talaka ya samu sauƙi dangane da abin da ya shafi man fetur. Kash, sai dai ba a ji hakan daga bakin shugaban ƙasan ba. Inda wasu masu bayyana ra'ayinsu 'yan arewa suke bayyana cewa tabbas wannan alamu ne da yake nuna ba a isar wa shugaban ƙasar Najeriya wato kokensu dangane da abin da ya shafi tsaro. Kamar yadda a kwanaki wasu malamai suke bayyana cewa abubuwa da suke faruwa, ana zuwa ana gwada wa shugaban ƙasa cewa ana samun nasarori ne kawai. A ce masa an kama kwamanda wane, an kashe garke kaza, an yi kaza, an yi kaza, bai san da cewan abun yana ci gaba ba. Wasu suna bayyana ra'ayinsu a matsayin tabbatar da wannan zargi da ake yi ga wasu jagorori ko makusanta shugaban ƙasan akan fanni ko sha'anin tsaron arewacin Najeriya, ko mu ce ƙasa baki ɗaya. Yanda wasu kuma suke ganin cewa lallai shugaba na ƙasa ya wautar da hankalin mutane ne kawai, ya kawo waɗannan bayanai ne domin mene ne? Ya wautar da hankalin al'umma, kada ya mai da hankali akan abin da yake damun al'umman na gaskiya, na yaƙini. Wasu kuma suna ganin cewa sun yi masa uzuri domin mene ne? Bayanan nasa yana da alaƙa da dukkanin abubuwan da ake bayani. To, da yawan mutane kowa na tofa albarkacin bakinsa. Insha Allahu ta'ala a bidiyo na gaba za mu yi ƙoƙari wajen zaƙulo sauti ko rubutu ko wani abun da ya kama da haka dangane da ra'ayoyin al'umma akan wannan mas'ala. Shawara zuwa ga dukkanin 'yan arewacin Najeriya, lallai ya kamata mu koma ga Allah, mu yi ma kanmu faɗa, mu shiga suran ta nutsu, domin da alamun al'umman arewa sai a hankali. Duk wahala da wahalhalu da ake sha ana neman a manta a daidai wannan gaɓa da ake tunkaran lokacin wato ainihin zaɓe. Wanda lura da abin da ya faru a wurin wannan convention ɗin, duk wanda ya je baya zai ga bidiyon mu da bayanin da muka yi dangane da 'ya'yan talakawa da suka ebi jiki suka je wannan taro ba tare da suna da masauki ba, suna kwana a titi, suna yin abubuwa da bai dace ba, har aka yi yunƙuri na yin rikici ko wani abin da ya kama da haka. Musamman wasu sun ce ma akan sha'ani ko kuma case ɗin El-Rufa'i ne, wasu suke gwada cewa ba a mai adalci ba ko wani abin da ya kama da haka kuma a gun taron. Wanda wannan hayaniya ko hargitsi ya jawo jami'an tsaro suka buga tear gas a gun, suka tarwatsa mutane. Tabbas mun yi jawabi mai tsayi wanda ba buƙatar mu maimaita. Duk wanda yake da buƙatar wannan bayanai da muka yi dangane da abin da ya faru, haƙiƙanin abin da ya faru, muka zo da bidiyon wani bawan Allah da aka tattauna da shi, daga bisani muka sanya bidiyon yanda aka tarwatsa mutane da tear gas. Mun ba wa jami'an tsaro kuskurensu, mun musu nasiha, amma mun fi yin jawabi da nasiha akan al'umma, matasa, 'ya'yan talakawa da ake yaudaransu, ake wautar da hankalinsu bisa jahilci. A lokacin da 'ya'yan jagororin suke can wata duniyar ko wasu ƙasashen suke neman ilimi, ku kuna nan kuna yi ma 'ya'yansu, ma iyayensu bauta. Wanda na ja hankalin matasan, na kuma ƙara da ce musu in har ba su bar wannan ɗabi'a ba, to 'ya'yan da za su haifa su za su zo suna wannan bambaɗanci da bauta ma 'ya'yan waɗannan jagorori da suke musu irin waɗannan abubuwa. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha mai tarin albarka, zan dakata a nan. Duk mai buƙatar waɗannan bayanai masu muhimmanci zai iya zuwa ya nemi bidiyon mu na baya a cikin wannan tasha tamu mai tarin albarka. Ɗan uwa, idan yanzu ka fara cin karo da bidiyon mu, ka yi ƙoƙari ka danna subscribing, ka danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addinin mu da rayuwar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.